Wace irin ƙauna shugaban ƙasa ke wa talakawan Najeriya na ƙasa, Alhaji Garba?
Wallahi Allah ne ya sani, amma Allah yana tare da shi saboda wannan kyautatawa da yake wa talaka. Allah ya taimaki Tinubu, ya taimaki talakawan Najeriya.
Ai wani ya turo saƙo.
To.
Ya ce ko kuɗi ake biya a zaɓi Tinubu sai ya biya.
Masoyin gaske kenan.
Bai san dawan garin bane, bai taka kunama bane, yaro ne.
Ma'auni ne, ya san wahalar kwanan awu.
Eh, baya noma, shi isa ba ruwansa da tsadar taki.
To ai shi yasa ya san girman kwanan awu.
Ai ko zai jiki magayi shan taba ɗan koyo, ya je ya dangwala ya gani a gaba.
An zai dangwala a kansa tunda ya ga nasarar zaɓen baya.
Ai ko zai ji jikinsa ruɗu-ruɗu ko?
Kabiru, ita wannan ƙasa tamu da kake kallo.
Eh.
Sai ka je wata ƙasa ka mai da kuɗi a baka abinci sannan za ka yi mamakin Najeriya ka ga imanin shugabanninta.
Amma ban da yaro ya ce zai sa kuɗi ya ƙara zaɓen APC a matakin shugaban ƙasa.
To ai yana da kyakkyawan aniya. APC yanzu ba kokawa take ta tabbatar da tsaro ba shine matsalar Najeriya ba.
Da an ɗeba mutane an kai su sama an zare tsanin sun kasa sakowa, mutum ya duro ya faɗa rami.
Eh to da mun baka sa tsanin barkar ka hau ko?
Eh, ku ne kuka sa kuka janye abinku.
A'a, mu ba za mu sa tsani wallahi mu janye mun ɗora ka ba kowaye kai.
Kai na baba, kai na baba.
Ka ga mutane za su hau tsani su hau da nasu.
Alhaji Garba.
Ina jin ka, Kabiru.
Tsohon minista Malami kotu ta hana belinsa.
To ni zan je in belinsa yanzu?
Eh.
Ai ba ni na ci kayan ba ko?
Ai ko ana ta zargin shugaban ƙasa da gwamnan Kebbi.
Kaga dalolin nan fa ba kaɗan ba ne.
Eh?
Wallahi dalolin nan ba kaɗan ba ne, sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
Alhaji Garba.
Ka san ko za a yi wa kowa afuwa in ya karya doka ko?
Gaskiya.
To bai kamata a yi wa masanin doka afuwa ban ya karya doka. A wannan tsarin da ka raina yana tafiya mai kyau ne.
Kankara dai tana nuni da haɗari kafin iska ta taso, ka san da haka?
Eh, haka aka ce.
Aw, baka yadda ba kenan.
A'a yo, wannan wani labari ne ai ko?
Ka yadda aka yi ɗiban gonar rani a wannan tsarin ka ce 'yan Najeriya su ƙara sa kuɗi su raka ku, Alhaji Garba.
Ina ruwan zaɓen ƙasa da kankara ba dan abinka ba.
Eh.
Kabiru.
Na'am. Garba Kore ya ce kasantuwa kasafin shugaban ƙasa a wannan rana, shugaban ya amince tiryan tiryan a ware naira tiriliyan 5 da nufin tarere tsarin tsaron Najeriya. Abin da Garba Kore ya ce sauran kuɗaɗen kuma gaba ɗaya harka ce ta shan garɗin daɗi domin ci gaba da tada komaɗar 'yan ƙasa, domin ci gaba da tada komaɗar 'yan ƙasa.
Abokin aiki, barka da shidima.
Na ji kana nishaɗi, ko kai da na sha ne a Abuja?
A'a, an dai bajan lafiya lau.
A'a, an dai yi bajet.
To an yi bajet.
Me ya faru to?
Eh, a yau an karanta bajet a majalisar wakilai da majalisar dattawa ko? An tattauna kamar yadda na gaya ma jiya, an ce yau ne za a yi wannan abu kuma an yi lafiya an gama lafiya.
Na ga ka turo min cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Bola Ahmed Tinubu.
Ya gabatar da kasafin kuɗi tiriliyan 58.47.
Ana sa ran Allah da za a kashe wannan kuɗi.
Ya ce tsaro shi kaɗai an ware masa tiriliyan 5.
Haka abin yake, Kabiru, to muna fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya tabbatar da tsaro.
Wato kuna da wayo, Alhaji Garba.
Kabiru.
Na'am.
Da fata da addu'a duka ɗaya ne. Yanzu ka ga ita gwamnati ta yi wannan ƙoƙari, ta yi wannan bajet da kyakkyawan niyya kamar yadda ta yi na baya da kyakkyawan niyya.
Tofa.
Kuma akwai buƙatar mutanen Najeriya su tama da addu'a. Wannan bajar Allah ya bada ikon samun wannan kuɗi, Allah ya bada ikon kashe wannan kuɗi, Allah ya tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Wanda ya ɗauki igiya da hannu ɗaya zai asarar abubuwa guda biyu dai.
To.
Eh.
To Allah sauwaƙe.
Amin dai na baba.
Eh, sai mu ci Allah mayar masa.
Ka ji tiriliyan 5 kawai kan harkokin tsaro.
Tsaro ba kawai bane, shine masifan Najeriya yanzu. Shi ne yafi damun mu a Najeriya, shi yafi damun mutanen duniya gaba ɗaya. Matsalar tsaro ba karamar matsala bace, ba matsala ce ta wasa ba.
Amma Alhaji Garba, idan kun ba kowa aikin yi da cikakken abinci da ingantaccen lafiya da ingantaccen ilimi, anya a samu matsalar tsaro a ƙasar?
A to ai lamarin tsaro ba kasawa ba ce. Lamarin tsaro kullum mukan yi maganar nan da kai sau 100. Lamarin tsaro abu ne da za mu gaya wa Allah ya biya mar bukatunmu. Shugabanni kuma mu musu kyakkyawan zato, mu roƙe su su ƙara dagewa da sojojinmu da 'yan sandanmu da duk wani mai ɗamara wanda yake a ɓangaren tsaro, Allah ya taimake shi ya ƙara dagewa kuma akan barka harkar tsaro. Allah ka ba mu sa'a.
Alhaji Garba, da alama kun san rana amma kun manta da dare.
Ba za mu manta da dare ba saboda sanin da muka yi wa rana. Sanin rana ne ma isa ba za mu manta da dare ba. Eh, duk wanda kaga ya riƙe rana a zuciyarsa to dare yana ciki.
Kai ya ka kalli kasafin?
Kasafi muna yi fatan alkhairi.
To fa.
A duk shekarar duniya haka ake zauna a yi wannan kasafi da kyakkyawan zato. Ai addu'a ce, shi ma fata ne ai ko?
Wato irin abin nan idan doki ya yi dariya mara baki ne ke jin tsoro.
To Kabiru, wannan kenan.
To har yanzu dai muna kan batun tsaro.
To.
Ka san shugaba Tinubu ya jaddada a ƙasa Amurka ƙudurinsa na kafa 'yan sandan jihohi a matsayin wani mataki na inganta tsaro a Najeriya.
Eh, gaskiya ne. To ni ma da na ga wannan jarida na yi farin ciki.
Eh.
Saboda su kansu 'yan sandan jihohi ai abin da Indiya suke cewa mubarakallah ko?
A'a, mutumi na ko ina da kai.
Su ma kansu a matsayin albarka suke ai.
Eh, wannan al'amari ne da muke goyon baya, su ma sojo a 'yan sanda na jihohi su tsaya a yi su kuma su tsaya su yi aiki don kula da unguwoyi.
To amma me dalilin gaya wa Amurka, ko dai da gaske tsoronta kuke ji?
Ai muna neman tsaro ta ko'ina, da Amerika da Japan da China da Faran da London, Ingila ko?
Ta dai tabbata juya akalanku ake, Alhaji Garba.
Kabiru, wannan fatan alkhairi muke yi, Allah ya kiyaye.
Eh.
Allah ka tsare mana Najeriya.
Amma Alhaji Garba, ina da tambaya.
To bismillah.
Idan damuna ta wuce ka ɗabi iri ka shuka a gona.
To.
Ba kuma a cikin fadama baya sunanka.
To ai ba za ka shuka ba sai gun da ruwa yake daman ko? Ai ba ka shuka inda ba ruwa. Eh, inda ba kwamaza za ka yi ba, ka san akwai binne akwai kwamaza ko?
Amma maimakon ku gaya wa 'yan Najeriya sai ku je kuna gaya a Amurka me za ta yi muku, me kuke nema ta yi muku.
Ai suna daga cikin abokan shawara yanzu a ƙasa, saboda ɓangaren tsaro ya shafi ko ina, ya shafi duk duniya.
Ku dai kun gano cewa an ba ku tare da ita za ku yayo gari ku ji eh T3T.
Kabiru, mu je kan aikinka, mu je abin da ya kawo.
To nan kuma wani al'amari ne mai kama da almara.
To menene wannan?
Gwamnan Filato ya koma APC, APC ma ta masa maraba.
Ai cikar kwari kenan, shi ne cikar nasara.
Eh.
Ai na gaya maka mun dinga karɓa kenan ko?
Amma fa an yi magana 'yan Najeriya.
Yanzu baka ji abin da tsohon nan faɗa bane daga Sokoto?
Ya ce me?
A Tahir Bafara ko?
Eh.
Ya ce na bar PDP saboda Allah.
A'a, saboda naira dai.
Na shiga APC saboda Allah.
Alhaji Garba, wannan ai bai kamata a kalli maganarsa ba, mutumin da a kwanakin baya ritaya ya ce zai koma ya ɗaura alwala ya sallah ya hailala, shi ya koma ga Allah ya bar siyasa, kuma kwatsam sai aka waye gari ya dawo APC.
To ai shi musulmi shi yake wa matarsa sake ɗaya kuma ya ce na dawo da ke ko? Idan yawa jam'i siyasa saki ɗaya ya dawo, me abun kunya yi?
Amma dai gwamnan Filato an tausaya masa.
Mutanen gari suna tai masa murna yayi nasara.
An ce wanda ya manta tarihi to zai maimaita kuskure.
Shi ko yayi nasara domin zai maimaita gwamnati.
Irin wannan ce ta faru a karnin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan.
An daɗe ne ana irin wannan kuma a ci ribar rayuwa.
Aka yi ta tururuwa, rana guda aka ɗaga shi sama-sama aka doko shi ƙasa.
Wannan ba za ta zama irin wannan ba, sau ɗaya ake samun dama a rayuwa.
Alhaji Garba, duhu zai kowa idanu sanin haske a cikin rayuwa, kar ka manta.
Shi kansa ido haske ne, ko da duhu ko da haske, daman sunansa haske ko?
Ka fa ka kai shi ka baro shi.
Shi ya yi nasara a yi wannan, sai dai amar munna a yi.
Eh.
Kwarai ko jirgi ya tayi da shi kuma ya sauka da shi lafiya lau.
Mai neman ruwa a cikin yashi yana gudu amma baya samun riba. Na baba, na baba.
Shagali wanduna dole kanwan
Idan ka bari iska ta kai ka, to na rantse da Allah za ta kai ka inda baka ƙauna.
To ai ita iska in ba dan ita ba da ba numfashi.
Eh.
Eh, mu ba ma wasa da iska dan ita kanta alfarma ce. Muna godiya ta
To yanzu haka dai majalisar dokoki ta amince ta Najeriya ta kayyade kuɗin da za a kashe a takarar shugaban ƙasa da gwamna.
To.
Ka san ko nawa shugaban ƙasa aka ce a kashe?
A'a.
Naira biliyan 10.
Biliyan 10 ko?
Gwamna kuma naira biliyan 3.
To.
Yanzu dan Allah in tambaye ka.
To Allah sa na sani.
Ko rara da in yi muku zaƙaƙan beti mai daɗi, naira biliyan 10 ba ta ƙare a wajensa ba?
To Kabiru, wannan magana da kai ita ce ake cewa girma da hankali ya fi girma da ilimi.
Eh.
Saboda shi ilimi sai da shi zaka tafi neman hankali, sai da shi zaka tafi neman ilimi.
To fa.
Ai shi idan gwamnati ta yi kiyasi ta yanka abinta na bajet ko? Kuma ta yi doka ta ce kar ka kashe kuɗi sama da kaza, to so take a yi gaskiya.
An ce an gano.
To me aka gano?
Ka san an san duk ƙarfin ku ya ƙare, daman takamaku kun aje naira kun fi ƙarfin biɗa alfarma.
To haka aka ce?
Ka ga dai biliyan 10 ba inda za ta kai ku, kuma in ba ku ba da kuɗi ba daman ka san kuɗin ku ake kalla a yi ku. Shi kenan ga ku can an lissafa an kai ku ƙasa kun zama tsohon yayi.
To da ka bari gwamnonin sun yi ƙorafi ko?
Eh.
Su ce kuɗin da aka yanka mana yayi kaɗan, da sai wata mu ɗora akan yadda muka tsaya ko?
‘Yan majalisa su ƙara muku kake nufi?
A'a, an shi lissafi baya ci, wannan kuɗi Allah ya bada ikon a same su a kashe wa mutane a aikin zaɓe lafiya lau a gama lafiya.
Wato ƙasar nan dai kun maida ta ‘yan jari hujja, Alhaji Garba, biliyan 3 in kana buƙatar takarar gwamna duk cancanta ka, to ina za ka samu ta?
To wannan ni ina ma zan ganta da zan takarar gwamnan.
Shugaban ƙasa da aka sa biliyan 10, ku ina za ku nemo wannan kuɗi ku ƙara neman takara?
Za mu yi hula-hula.
Ta me?
Ta al'ummar ƙasa.
Eh.
Eh, yana da masoyan da za su tara masa, Kabiru.
Ta a wannan tsarin naku.
A wannan tsarin da ka raina yana tafiya mai kyau ne.
Kankara dai tana nuni da haɗari kafin iska ta taso, ka san da haka?
Eh, haka aka ce.
A baka yadda ba kenan.
A'a yo, wannan wani labari ne ai ko?
Ka yanda aka yi ɗiban gonar rani a wannan tsarin ka ce 'yan Najeriya su ƙara sa kuɗi su raka ku, Alhaji Garba.
Ina ruwan zaɓen ƙasa da kankara ba dan abinka ba.
Eh.
Kabiru.
Na'am.
Ai su hukumomi suna da hankalinsu.
To.
Eh, kuma suna da ka'idojinsu. Almazazzaranci kuma haramun ne.
To fa.
Don abin da za a yi abin da za a iya.
To fa. To a nan dai mu aje wannan magana gaba ɗaya mu kalli maganar shugaban ƙasa.
Mu je maganar shugaban ƙasa.
Ka san ya fusata, ya harzuka, ya magana mai kaushi.
Babban ɗiban fari.
Shugaba Tinubu ya ja kunnen gwamnoni.
Akan kuɗin local government.
Ya ce bai aminta bai lamunta ba, dole a ba su kuɗaɗensu.
Ai har kotu ya je a baya ko?
To.
Kuma shi har yau zatonsa ma ana bayarwa.
Allah sarki.
Eh, to al'amari ne ka bayar an riƙe.
Wace irin ƙauna shugaban ƙasa ke wa talakawan Najeriya na ƙasa, Alhaji Garba?
Wallahi Allah ne ya sani, amma Allah yana tare da shi saboda wannan kyautatawa da yake wa talaka. Allah ya taimaki Tinubu, ya taimaki talakawan Najeriya.
Ai wani turo saƙo.
To.
Ya ce ko kuɗi ake biya a zaɓi Tinubu sai ya biya.
Masoyin gaske kenan.
Bai san dawan garin bane, bai taka kunama bane, yaro ne.
Ma'auni ne, ya san wahalar kwanan awu.
Eh, baya noma, shi isa ba ruwansa da tsadar taki.
To ai shi yasa ya san girman kwanan awu.
Ai ko zai jiki magayi shan taba ɗan koyo, ya je ya dangwala ya gani a gaba.
An zai dangwala a kansa tun da ya ga nasarar zaɓen baya.
Ai ko zai ji jikinsa ruɗu-ruɗu ko?
Kabiru, ita wannan ƙasa tamu da kake kallo.
Eh.
Sai ka je wata ƙasa ka mai da kuɗi a baka abinci sannan za ka yi mamakin Najeriya ka ga imanin shugabanninta.
Amma ban da yaro ya ce zai sa kuɗi ya ƙara zaɓen APC a matakin shugaban ƙasa.
To ai yana da kyakkyawan aniya. APC yanzu ba kokawa take ta tabbatar da tsaro ba shine matsalar Najeriya ba.
Da an ɗeba mutane an kai su sama an zare tsanin sun kasa sakowa, mutum ya duro ya faɗa rami.
Eh, to da mun baka sa tsanin barkar ka hau ko?
Eh, ku ne kuka sa kuka janye abinku.
A'a, mu ba za mu sa tsani wallahi mu janye mun ɗora ka ba, kowaye kai.
Kai na baba, kai na baba.
Ka ga mutane za su hau tsani su hau da nasu.
Alhaji Garba.
Ina jin ka, Kabiru.
Tsohon minista Malami kotu ta hana belinsa.
To ni zan ga belinsa yanzu?
Eh.
Ai ba ni na ci kayan ba ko?
Ai ko ana ta zargin shugaban ƙasa da gwamnan Kebbi.
Kaga dalolin nan fa ba kaɗan ba ne.
Eh?
Wallahi dalolin nan ba kaɗan ba ne, sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
Alhaji Garba.
Ka san ko za a yi wa kowa afuwa in ya karya doka ko?
Gaskiya.
Bai kamata a yi wa masanin doka afuwa ban ya karya doka.
Ai bata a cikin daji ƙarin ilimi ne, Alhaji Garba, a ja layi a ƙyale shi mana.
To an shi ba a daji yake ba, a birni yake. Yana da ilimin doka, yana da ilimin shari'a. Ya san dokar ƙasa, ya san hukunci. To kuma hukunci ya karya doka aka yi ma hukunci, ba nan aka yi daidai ba ko dan na gaba ya gani?
Ba ka tsammanin wani lokacin da malam na ba ɗalibansa karatu gyangyaɗe ɗan kwashe shi sai ka ji kuri wajen kumsa.
Ka ba shawara ya dawo da ƙasa kayanta.
To me ya ɗauka in ban da ƙage?
To me yasa kake maganar haka aka tsare shi?
Kawai ba ya koma ADC bane ya ce zai gwamna kuma zai kawo ƙarshen APC?
To ai Allah ne alƙali.